Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu.
Birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni.
Ya kike ta jajjana ne, me ya faru?
Ya gida?
Na ɗauka ma Ahmed ne.
A'a ba, duk wani mutum na duniya ai kusan irin sunan kenan. Ai Muhammadu ne, ai Muhammadu kuma Ahmad ne.
To ke daman baki san shi ba kika wani janyo ni mu zo mu tsaya?
Mu je in rage muku hanya.
Ba ma so, zo mu tafi.
Kin ga?
Zo mu je rage.
Bai Allah.
Kamar yaya mu je ina za mu je?
Bai Allah.
Ba inda zan je.
Kar ki mai da hannun kyauta baya.
Ba wani mai da ni kawai ban san ka ban fa san shi ba, ba inda zan je.
Kinga. Kinga.
San she ma baki san sa ba.
Kin ga? Ke da kika ansa ta yi, zo ki shiga mota mu tafi.
Tafiya zaki? Bai ina fa kike yi?
Ɗan yau a birni tsantsar wayo ke sayan taba. Ya dace da kowa mai haja shi ke biɗar riba. Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni. Kowa samu dama, lallai sai ya dama. Jama'a da dama sun sake dama. Lura waye nema da an kai murya kama. Kifi da koma wanne ne ya fi dama? Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni.
To. Nana gidan naku.
Ga gidan da zan shiga nan.
Ah, Allah sarki. To, na dawo in ɗauke ki ko?
A'a, na gode, ai wahalar sai ta yi yawa.
Allah. To abin da za a yi. Ga wannan 2,000 sai ki hau adidi ta sau. Ki hau ɗan kabu kabu. Na gode. Na gode. Na gode, na gode.
Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni. Kowa samu dama, lallai sai ya dama. Jama'a da dama sun sake dama. Kifi da koma wanne ne ya fi dama? Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni. Awwal da Sani bambancin nono da ƙarni. Dama ko a hauni hannaye suke da nuni. Ɗan yau a birni bincika kwakwa ba da kai ba. Ɗan yau a birni, ɗan yau a
Dan Allah ya ikon sai ka ga komai ya zama cikin sauƙi.
Kai. Ina mota?
Wallahi ga tana me kamana.
To, lafiya dai? Ban ji hon ba.
Lafiya lau.
Wannan suke ji ba kenan. Tun da na aike ka amma shiru, ka dawo?
Ina dawo alhamdulillah.
Kace alhamdulillah.
Da na fita ne sai aka samu tsautsayi. Sai mai ya ƙare a mota. Sai na zaci matsalar kuɗi ce. Sai na zuba na 1,000. Da na tafi bai ƙarasa da ni ba sai kuma ƙarewa. Sai na nazari akan ɗaya 1,000 nan maimakon kuma zuba man 1,000 bai ƙarasa da ni ba ko ya ƙarasa da ni ya ƙida da ni, sai na biya masu turi suka turo ni da 1,000 na dawo saboda kar a yi bata goma ɗaya bata gyaru ba.
Har yanzu ɗayan ma bata gyaru ba. Ɗayan ma bata gyaru ba har yanzu. Kai ne na muka yi da kai. Na ce zan ba da kuɗi, kai kace ai akwai kuɗi da kuɗin ka ma za ka siyo mata abinci. Tsohuwa ta zauna tun wani lokacin.
Fakijin ne.
Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni.
Me abinci za a same ta dai?
Za a same ta amma sai dai da
Ungo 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 a kai dole Allah ba su. Ai. Daidai ne.
Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni.
Me za ka yi yanzu?
yanzu ba zan hau mota ba, a nan zan bata sai an zuba mai. Zan tafi da kafa da gudu in je in siyo in da saboda.
Ungo. Tsohuwa ta zauna tana abin nan. Da Allah maza maza da Allah je a zama maka kashe garin.
Na gode. Yau wannan kuɗin mai kenan in ƙara na 1,000 zuwa na 1,000 dawowa 2,000 kuɗin tuwo, sannan abin da ya saura ma ta yasara.
Hudu. Tsakaninka da Allah. Yaya 2,000 nan ta salwanta?
Eh, to kuma Allah da ikonsa kai ba ɗan rasulun bane balle ka bankare ni ka ji labari. Ka dai haƙuri, wannan hira ce ta cikin gida ko?
To.
Mu da muka shafi cikin gida, ni da dai ban taɓa shiga cikin gida, na ga al'amarin da ke cikin gida, na yi magana da 'yan cikin gida ba.
To. To.
To amma daidai ni na san cewa zan ɗan fi ka shiga cikin gidan, ka ɗan yi haƙuri.
To. Ikon Allah. Tar uba. Fara da iya. Tar. To, wannan fa ba ma daidaita ba. An kai huɗu kai.
Yare iye, nanaye, yare iye, nanaye, yanzu duniya ta canza, munafukan ciki sun canza. In ka ce kana son yarinya sai su zagaya su gaya mata karki aure wai dan iska. A baiwar Allah. Ai sai ki sallama a matsayin ki na musulma, kamar kin keto cikin gida sai ka ce kin yi cross a filin ball.
Wa zan sallama? Akwai mutum ne a nan da zan mishi sallama? No wonder tunda zan shigo falon nan dinga jin wari na tashi. Dan Allah za ka dinga zuwa nan, in ba za ka fesa turare ba za ka daina shigowa nan. Dan Allah kalle ka aka ce ni ne zan maka sallama, waye kai?
Kin ga ikon Allah ne ko ban ji warin ba. Amma dai na fahimci abun naki da matsala. Zan baki shawara ko dan gaba ki dinga sanin abun da zaki faɗa, ki dinga control ɗin bakin ki saboda wata zaki ishan maye.
Wa za ka mara? Ni za ka mara?
We will come to that.
Aunty! Aunty!
Na'am. Me yake faruwa haka daga dawowa kina ta kwalla min kira?
Ka maimaita abin da ka faɗa.
Me na faɗa?
Ka maimaita na ce.
Me na ce? Oh yes, auntie, will come to that. Wallahi magana ta gaya min ne. Shi ne ta riga control ɗin bakinta in ba ka bauta shamari.
Eh, Audi? Kanwatawa za ka mara?
Oh yes, okay, ashe kanwanki ce.
Lalle ko da ai ka bar gidan nan kuwa.
Albasa ba ta halin ruwa ba. Ke ka ke kamar za baki lawanci a Makka.
Da Allah fita ka bani waje.
Okay, we will come to that.
Kafta.
We will come to that.
Baga.
Okay, yes. Ta yi ta yi baga. Ta yi we will come to that. Yes.
Aunty. Na'am. Kin san Allah? Direba bai je ya ɗauko ni ba. Kuma duk kuɗin da na kashe wallahi Alhaji sai ya biya ni in ya dawo.
Kin ga ki haƙuri Husaina, saboda an riga an yi magana da wani direban, shi zai ringa zuwa kullum ya ringa ɗauko ki daga makaranta, kin ji?
La ilaha illallah.
Me ya faru kuma?
Anti?
Ya kai?
Wai yaushe tsohon gidan nan ne za ta daina irin abin da take yi? Ita har yanzu ba za ta yi tsafta ba? Kin ga wani kaki da ta watsu
Ki magana a hankali, ki magana a hankali, kin san fa sarka gidan nan ce fa.
Wallahi dole in faɗa. Ji wani kaki da ta wullo min, wallahi da ba dan na yi tsalle ba sai ya taɓi kayana. Kuma wallahi da daga yau baran ƙarasa kayan nan ba sai na yi kyauta da shi.
To shikenan, ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji?
Wani ke ci.
Ai na riga na dafa miki abin da kike so, tashi mu je in baki ci.
Komai komai an kawo mana mutane waɗanda ba su da abu.
Kandala. Sani da aiki. Saki jikinki. Ni ma mutum ce irin ki. Na ji ana raɗe raɗin cewa Hudu ya mutu. To Hudu yana raye.
Hudu na?
Yana birni, yana wani katafaren gida.
Amma baiwa Allah, mutum ce ke ko aljan?
Mutum ce irin ki. Sai ki shiga cikin garin nan naku, ki faɗa wa 'yan garinku Hudu yana raye.
Na gode. Gogo, gogo.
Kandala.
Yanzu nan na taho ta kan turba.
Ya haka na daga ina ke haka a
Ta kan turba na taho na haɗu da wata yarinya take gaya min Hudu na binni.
A'a.
Wallahi gwaggo
Ke Kandala. A ina kika samu labarin ke?
A wajen yarinya yanzu nan na taho da ni ta fara cin karo a garin nan, na taho ta kan turba, ita ma ta taho.
Daga birnin ta taho?
Eh, da gani 'yar birni ce, ba 'yar garin nan bace ba, ta gaya min cewar Hudu na birni.
Kuma sai ta same ki take gaya miki?
Eh mana Mary, ai ta san mai yiwa, ta san soyayyar da ke tsakanin mu.
Iya? Soyayya?
Eh mana.
Tawa?
Ta Hudu da ni.
A'a, Kandala, gyara magana. Ina ke una ina Hudu zai kai ki? Dan Allah dan Annabi, yanda kike shirme mi ya dinna, ina Huɗu zai kai ki? Guda nawa Hudun yake? Ɗan yaro kankani wanda yaro ƙarami.
Kai kai kai.
Ki ce wani nawar Huɗu yana son ki.
Haba gwaggon, ka miki labari mai daɗi kuma ke kawai ki ce kawai shikenan ai.
A'a, ba zan ce kawai shikenan ba, wayo zaki mai wallahi.
Gwaggwai fa tun kafin ai mun aure nake son Hudu, kuma yanzu.
Au, yanzu ta kafa miki auren zuwa binnin, kafin a miki auren mijinki na binnin shine har kike son shi. Lokacin ma yana ɗan jariri? A'a, kiyaye ni. In dai da gaske kike, in ƙarya ma kike yi kawai.
Na gaya miki, ai na sha gaya miki cewar ina ji a jikina Huɗu mai butu ba, kuma gashi yanzu yarinya ba za ta mun ƙarya ba, zo mu je ki gani.
Babban magana, wato har a jikinki ma kike ji.
To ai son
To wallahi kin masa girma, ba zai aure ki ba.
Eh, wallahi sai ya so.
Ɗan yau a birni.